Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abokanai, 'yan uwa, kowa da kowa, da fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za a yi kiɗa irin na Hausa, wato kiɗa irin na Hausa kenan. A yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka yi kiɗa irin na Hausa a wannan manhaja ta FL Studio Mobile. A yau za mu yi irin kiɗan ne, to yadda za ka yi kiɗan Hausa before a yadda za ka yi kiɗan Hausa ka fidda loop sample. So yau za mu yi yadda za ka fidda loop sample naka kafin ka zo ka yi jera sa, ka yi mixing nasa, ka yi da komai da komai dai ka zo har final stage. To a yau za mu yi bidiyon ne. Kafin mu wuce zuwa cikin wannan bidiyo namu na yau, idan ba ka yi mana subscribe ba, muna roƙonka da ka daure ka danna mana wannan jan alaman da aka rubuta subscribe da ita, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. A mun gode, mun gode sosai da sosai da kasancewa da kai da Alltech Hausa. Bari mu fara aikin.
D D D J D J G I Music Record.
So wannan in ka ji wannan kiɗan nan ne da na saka shi a da na saka katun suna rawa a wanda suke bibiyan mu kenan tun farko. Wannan kiɗan ne wanda na saka katun suna rawa nan. So bari mu kuwa yau za mu yi darasi ne akan yadda za ka yi kiɗan Hausa. So tunda ba wani muka zo ba, sai mu zo ka zo ka danna. In kai farko ne a manhaja amfani da FL Studio Mobile, za ka zo inda aka sa alamar new ɗin nan. So sai ka taɓi alamar new. Bayan ka taɓi alamar new, sai ka zo ka za ka ga inda aka rubuta empty. Sai ka taɓa alamar empty ɗin nan. To ya ce wai wancan kiɗan zai yi za mu yi losing nasa, so zai mu danna OK already. In ka danna OK kamar haka, to za ka zo ka za ka ga alamar plus ɗin nan. Sai ka taɓa alamar plus, za ka ga inda aka rubuta direct wave. Sai ka taɓa shi already wannan direct wave ɗin. So bari mu fara fidda drum tukunna. Bari mu fidda sample na drum before piano, don ina ga zai fi. So in ka taɓa alamar nan, in ka taɓa alamar plus ɗin, za ka zo ka inda aka saka drum sequencer. Sai ka taɓa drum sequencer, to sai ka taɓi nan gurin kenan. In ka taɓa sa kamar haka, so zai nuna ma gurin empty ne. To sai ka zo ka taɓa inda kan aka rubuta kan empty nan. Sai ka ɗan matse shi, sai ka ɗan matse shi ka ɗaya. To zai nuna ma, sai ka zo ka taɓa inda aka sa load sample. Sai ka zo ka, ni da yake already zan yi amfani da kick, so sai yanzu ni kan kick sai in nema. So za ka ji a kiɗa za ka ji dip dip ɗin nan. To wannan shine kick kenan. In baka sa ba, I think kiɗan naka ma ba zai zo ya daɗi ba. To sai ka zo ka kai ƙarin wani load sample ɗin, ka nemo sample ɗinka, my samples. So sai ka ƙara zuwa alaman plus ɗin nan, sai ka ƙara ɗauko wani sample ɗin. So bari mu bar wannan kalangun ma, ƙaran kalangu. So tun da kiɗan dama already kiɗan Hausa ne za mu yi, sai ka ƙara taɓo, sai ka zo ka toms ko na nan ma.
So bari mu bari atom once. To sai ka zo ka fara jera abubuwan ka kamar haka gangunan, tunda ka ɗauko all the sound unit. So bayan ka gama jera drum naka, sai mu je mu ɗauko sample na abun nan again, abun nan, I mean my. So bari mu shiga wani, bari mu yi amfani da guitar. So bari mu bar wannan. So bari mu jera shi. So.
To bari mu ga minti nawa muka yi don saboda kar abin ya zo shi yayi yawa. Kai har minti 10? So dai bari mu ƙaro sample guda ɗaya before mu zo mu bari mu ɗau. So bari mu ɗau wannan. So in kana so ka ji sound ɗin shi kaɗai, za ka zo ka taɓa solo nan kaɗai, sai ka koma cikin aikinka. Za ka iya fil. So za ka iya fidda shi a solo domin ka ji. So insha Allahu za mu zo mu ci gaba, za mu zo mu ci gaba da haɗa wannan kiɗan insha Allahu daga nan dai yanda muka fidda waɗannan samples ɗin har zuwa ƙarshe final stage, ka sa masa effect da komai da komai. Kawai kai dai ka kasance da wannan channel ɗin tamu ta Alltech Hausa, sannan kada ka manta da alaman danna mana alaman like, sannan kada ka manta da sharing zuwa ga 'yan uwa domin su amfana. Mun gode, mun gode ƙwarai da gaske da kallon wannan bidiyo namu. Za mu zo mu ci gaba da kashi na biyu yanda za ka zo dai ka ci gaba da fidda sample ɗin. Insha Allah mun ɗauko wannan darasin kenan har sai mun je mun kai ta ƙarshe, ba za mu yanke ba in da so da yardar Allah. Mun gode sosai da sosai da ziyartar wannan channel ɗin namu na Alltech Hausa.